Ƙarfe 6 a nan Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 5 a agogon GMT da kuma Ghana. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da asubahi. Sannan mu da sake kasancewa da ku, ga kuma takaitattun labaran duniya daga nan Matashiya TV. A yau dai muna Juma'a 19 ga watan Zulhijja, shekara ta 1444 bayan hijirar fiyan halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan Yulin shekara ta 2023 meladiya. Babbar kotun tarayya da ke Abuja a jiya Alhamis ta bayar da belin muƙaddashin dakataccen kwamishinan 'yan sanda DCP Abba Kyari. Kyari dai ya kasance a tsare tun lokacin da aka kama shi a shekarar 2022. Hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ce dai ta gurfanar da shi akan zargin sa da hannu a wata badakalar hodar Iblis da nauyinta ya kai kilogiram 25. To anan kuma hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta shigar da tuhume-tuhume shida a gaban kotu kan dakataccen kwamishinan zaɓe na jihar Adamawa Huɗu Yunusa Ari. Cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar mai ɗauke da sa hannun shugaban sashen wayar da kan al'umma na hukumar Festus Okoye, ta ce an shigar da ƙaran ne a babbar kotun jiha da ke Yola a jihar Adamawa. To anan ma hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da hana cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta ce ta aika da takardar gayyata ga tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a kan bidiyon dala. Wata sanarwa da hukumar ta fitar ta ce ta gayyaci tsohon gwamnan ne domin amsa tambayoyi da ke da alaƙa da zargin rashawa da hukumar ke yi masa. To a nan ma mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin ya jagoranci zaman majalisar dattawa a jiya Alhamis. Wannan dai shine karan farko da Sanata Barau ya jagoranci zaman majalisar tun bayan da aka buɗe majalisar a ranar 13 ga watan Yunin shekara ta 2023. Sanata Barau ya shugabanci zaman majalisar ne kasancewar shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio bai samu halartar zauren majalisar ba. To anan ma ofishin kula da basussuka na ƙasa DMO ya ce jimillar bashin da ake bin Najeriya ya kai dalar Amurka biliyan 303.3, kwatankwacin naira tiriliyan 49.8 ya zuwa ranar 21 ga watan Maris na wannan shekara. Ofishin ya ce bashin ya kuma hada da kuɗaɗen da ake bin jihohi 36 da babban birnin tarayyar ƙasar Abuja da gwamnatin tarayya, sai dai banda wanda babban bankin ƙasar CBN ke bin gwamnati. Duka-duka takaitattun labaran kenan a wannan safiya, sai dai a madadin edita Abubakar Murtala Ibrahim, Yusuf Muhammad Yusuf da na karanto nake cewa da alkhairi, muna lafiya.